Lahu zanabun dawil, me nake cewa, hanci ko toron dogo, wal khurtumun masir, haƙora wanda suke masu lankwasa a jikinsu. Kai, wannan halitta ce. Kaji can ya zabura ya sura kwaɗuwa. Manzo Allah sallama wazariyati wazariyati zar'a wal qasidati qasda wad dariyati qamha wad dahira. Algafata wannan ani sunansa ba, ai babu fasaha. Ko aka ce annabi yayi, sai ya ce shi ma yayi irinsa. An ce manzo sallama ya shafa kan yaro, sai ya anshi yaron baya kuya a cikin jama'a, sai kanshi yaron yake. Shi ko yazo haka a kawo yaro, yana kawo yaro, yana taba kan yaron, sai kan ya diddige, sai kora akan yaro. Manzo Allah sallama ya yi tofi a cikin rijiya, ta koma ruwan daɗi, da tana ruwan dartsi, kuma ruwan ya taso ya zo har bakin rijiyar, an sa kofi ko ƙoƙo kawai an ɗiba. Sai ce haka ku kawo, bara mu je bakin rijiya. Aka je wata rijiyar ta dartsi, ƙasar ruwan Madina akwai dartsi rijiyar. Ya ce bara ya tofi, ai da ya yi tofi ko akwai za su iya shan ruwa saboda dartsin da ruwan yayi. Shi haka Allah ya jarrabe shi da ƙiyayya ga manzon Allah. Saboda haka irinsu da suka yi ƙoƙarin su kwatanta wai yadda aka sauko da manzon Allah, sai Allah ya kwance musu arzikin suturar da ya sa musu, sai a gana shi wawaye ne, balidai ne, ba masu da hankali. Yasa alƙali anan yace min sufaha'ihim, daga wawayensu irin wanda suka yi abin da Musailamatu ɗin nan yake yi. Allah ya kare mu.
Amin.
Eh, Allah ya kiyaye mu faɗa da manzon Allah. Maulam yana cewa wa innaka khatamul anbiya'i fala yura nabiyyun bu'aidal musdafal qarmu failaqi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
Musailamatul kazzabi hawala kaunuhu sharikun lahu fil amri ma'adata mashduqi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
Musailamatul kazzabi hawala kaunuhu sharikun lahu fil amri ma'adata mashduqi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
وربي يحق الحق ويبطل جده ولو ساء نور الحق آلة زندقي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
Yace Musailamatul Kazzabi, Shehu yace Musailama wanda aka yi masa laƙabi da maƙaryaci, hawala kaunuhu sharikun lahu, ya so ya bugi ƙirji yayi gogayya da manzon Allah cikin abin da aka bawa manzon Allah. Fil amri ma da tabashi, yace tsantsar cika baki kawai da Allah ya bashi, tsantsar cika baki cewa abin da duk Allah ya wa manzon Allah shi ma ya masa, a ƙarya yake, ƙarya yake. To wanda suka yi gogayya da su irin wannan wauta ta Musailamatul Kazzabi, sai Allah tabaraka ta'ala yake yaye tsaraicin suturar da ya lulluɓa musu. Da ana ganin su masu fasaha, yanzu ko sun koma dolaye.
نعم. وسلبهم الله ما ألفوه.
Allah ya cire musu irin abin da suka saba da shi na fasaha da zalaka daga irin fasahar zancensu, saboda sun taɓa red line na Allah, sun taɓo jan layin Allah wanda ba a taɓawa.
من فصيح كلامهم.
Tun da suka taɓa manzon Allah, to Allah ya cire musu duk alfarmar da ya ba su.
نعم. وإلا فلم يخف على أهل الميز منهم أنه ليس من نمط فصاحتهم.
Idan ko ba haka ba, In ba haka ba, ai Alqur'ani bai ɓuya ba daga ma'abota fasaha a cikin Larabawa wanda suka san cewa fasahar Qur'ani ba irin fasahar su bace, ba irin fasahar su bace.
ولا من جنس بلاغتهم.
Kuma baya daga cikin jinsin balagarsu. Irin fasahar da Allah ya zuba a cikin Alqur'ani, to ba irin tsarin su bane.
بل ولوا عنه مدبرين.
Bari daga jin Alqur'ani suka dinga jefar da kayan faɗansu, suna juyawa a guje.
وأتوا مذعنين من
Suna zuwa suna masu miƙa kai, min bayni mu'tadin, daga wanda yake mai miƙawa da wanda yake mai fitinuwa da fasahar Qur'ani.
وبين مفتون ولهذا لما سمع الوليد بن المغيرة
Irin wanda daga jin Alƙur'ani suka gamsu cewa wannan ba zancen mutum bane, zancen Allah ne, wanda yana cikin su waɗannan mushrikan a lokacin, shine zai gaya maka, shine Walid bin al-Mugira.
An san irin gabarsa da annabi. Amma ga abin da yake cewa.
Amma sami'a min annabi
Sanda ya ji annabi sallama ya karanta wannan aya ta cikin suratul Nahl, Annabi ya ce Allah yana faɗa inna Allah ya'muru bil adl wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun.
والإحسان.
Yana jin wannan Karanta ayar.
الآية.
Sai Walid bin al-Mughira ya ce
قال والله إن له لحلاوة.
Na rantse da Allah akwai daɗi a cikin wannan zancen. Na rantse da Allah da daɗi wannan magana akwai daɗi.
وإن عليه لدلاوة.
Kai wallahi a cikinsa akwai ɗaukaka.
نعم. وإن أسفله لمغدق.
Wallahi ƙasansa akwai ɓuɓɓuga alkhairi.
نعم. وإن أعلاه لمثمر.
Ai samansa akwai amfani a cikinsa.
ما يقول هذا بشر.
Ɗan adam bai isa ya faɗi wannan magana ba. To amma kuma ya ƙi yarda da ɗan adam ɗin, ya ƙi sallama wa manzon Allah. Ya yadda ba annabi ne ya zo da wannan ba, ya yadda ɗan adam ba zai iya ba, daga Allah yake, amma ya kasa yadda da manzon Allah.
نعم.
Kaga sun yadda abin da ya zo ya fi ƙarfin tunaninsu, ya fi ƙarfin hankalinsu, ya fi ƙarfin damar da Allah ya ba su, amma kuma sun kasa sallama wa annabi saboda hasada da baƙin ciki.
نعم. وذكر أبو عبيد
Irin wannan ya faru ga Abu Ubaidin
أن أعرابيا سمع رجلا يقرأ
cewa wani balarabe ya ji yana karanta wannan aya ta suratul Hijri, fasda'a bima tu'mar, iya nan ya ji ya karanta.
فسجد.
Sai kawai wannan balaraban kawai sai ya faɗi duk ya sa goshinsa a ƙasa yana sujada.
نعم.
Sai aka tambaye shi, ka musulunta ne har kake sujada ka gaida Allah?
وقال
Sai balaraban ƙauyen ya ce
وقال سجدت لفصاحته.
Wallahi fasahar zancen nan ce ta kai ni ga sujada, amma ni ba Allah ne da shi ba.
سبحان الله.
Ai wal haqqu ma shahidat bihim a'da'u.
نعم.
Gaskiya ce ya ji cewa daga Allah take, amma ya kasa sallama wa manzon Allah. Suna kawai sai ya faɗi ya sujada, ya ce yayi sujada ne dan fasahar da ke cikin wannan zancen.
Na'am.
Su da abi matumar.
وسمع آخر
Wani daga cikin larabawa ya ji ana karanta falamma stai'asu minhu khalasu najiya.
فقال أشهد أن مخلوقا لا يقدر على مثل هذا الكلام.
Sai ya ce na rantse muku da Allah, ɗan adam da uwa ta haifa bai isa ya kirkiri wannan magana ba. Wannan ta fi ƙarfin ɗan adam. Allah kawai shi zai iya wannan usulubin. Ya fi ƙarfin tunani, ya fi ƙarfin fasahar da mutum yake takama da ita. Falan mastai asu minhu khalasu najiya, khalasu najiya. Wai da ƴan uwan Annabi Yusuf suka ɗebe ƙaunar ba za a ba su Bunyaminu su koma da shi gida ba, sai kawai sai suka keɓe, to yanzu ne mafita? Wannan bayanin haɗuwar da Yahuda ya ce su zo su ne mafita a wannan shine Allah ce falan mastai asu minhu khalasu najiya. Kawai sai suka keɓance kansu suka ƙirƙiri mitin da za a yi. Sai Allah yake ba da labari ya ce wannan ba irin usulubin ɗan adam ba ne ba.
نعم. وحكي أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه
An kaito Sayyidina Umar dan Khattabi, Allah ya ƙara yadda gare shi,
كان يوما نائما في المسجد.
Yana bacci a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wata rana.
فإذا هو بقائم على رأسه يتشهد شهادة الحق.
Sai ga wani bafaranshe ya zo da Sayyidina Umaru yana shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, hakika manzon Allah annabin Allah ne. Sai na Umaru yana kwance kawai ya ji shi ya shigo yana tashahhudi.
نعم. فاستخبره.
Sai na Umar ya ce kai, me labarinka, me ya kawo ka, ya aka yi har ka zo nan kake shahada a kaina?
نعم. فأعلمه أنه من بطارقة الروم.
Sai ya ba wa Sayyidina Umar labari cewa shi yana daga cikin fadawan nan na ƙasar Rumawa.
ممن يحسن كلام العرب وغيرها.
Yana daga cikin wanda suka koyi zancen Larabawa ko suka koyi Larabci.
Na'am.
Sun iya Larabci Da wani yaren Larabci.
وغيرها. وأنه سمع رجلا من أسرى المسلمين يقرأ آية
Ya ji wani daga cikin musulmai wanda aka kama su a yaƙin da aka yi da Farisa, musulmi ne, sai ya ji a inda aka tsare su yana karanta wata aya a cikin Alƙur'ani.
نعم. فتأملتها.
Yace na tsaya na lura da wannan aya.
فإذا قد جمع فيها ما أنزل الله على عيسى ابن مريم من أهوال الدنيا والآخرة.
Ita kaɗai wannan ayar ta naɗe duk saƙon da Annabi Musa yake ɗauke da shi. Annabi Isa ɗan Maryam, duk saƙon da Annabi Isa ɗan Maryam ya zo da shi, iya wannan ayar ta nannaɗe shi gaba ɗaya.
Kaji fa, aya ɗaya amma ta nannaɗe saƙon Annabi Isa.
وهي قوله تعالى ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون.
Wace ce? Ita ce faɗin Allah a cikin suratul Nur. Wa man yuti Allah wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqihi fa ulaika humul faizun. Iya wannan ya ce to duk saƙon da Allah ya ba Annabi Isa, wannan yana cikin sa.
الآية.
Duniya da lafiya, alherin da Allah ya tara a tsamanin Annabi Isa, to yana cikin wannan ayar. Yau ga ta an dunkule an ba manzon Allah.
نعم.
Wannan ce ta sa shi ya musulunta, ta sa ya baro Farisa ya taho Madina don ya ga sayyidina, don ya ga mai wannan littafin. Sai sa'a kuma manzo Allah ya yi wafati, sai Sayyidina Umar ya gani.
نعم.
Sayyidina Umar ya ce to zo gashi nan, zo kai ziyara kai ma. Allah ya kai mu.
آمين. وحكي الأصمعي
Wa akalla Asma'i, al-Imam Asma'i, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya hakaito
أنه سمع كلام جارية
ya ji zancen wata kuyanga tasa.
فقال لها
Kasan shi Asma'i shine wanda aka ce yayi waƙa akan tsarin kukan tsuntsu ko wanda aka faɗa sauti safiru bulbuli hayyaja qalbas samali fa kam wa kam bi tantamali buzayyulun aqanqali.
نعم. نعم.
Irin haka yayi waƙa ta sai da ya baiti 100 da kukan tsuntsu bulbul da aka yi tsara waƙar tasa. To amma da ya ji wata kuyanga tasa tana waƙa tana faɗa, da yadda ta gama waƙar sai yake cewa da ita
فقال لها قاتلك الله ما أفصحك.
lahi qatalakin lahi ma afsahaki, ya ce kai Allah wajenki. Shine kamar qatalakin lahi, wato kalma ce da Larabawa sukan faɗa in abu ya ba su mamaki.
نعم.
Kamar yanzu mutum ya wace shagewa ne ko wai kamar yabansa akai, an ji daɗin abin da ya faɗa. To irin wannan qatalakin lahi, Allah wajenki, ma afsahaki, kai wannan wace irin fasaha ce Allah ya baki, wannan zance na azanci.
نعم.
Faƙalat, sai ko wannan baiwa tasa sai ta ce da shi awa yu'addu hadha fasahatan ba'da qaulillah, yanzu har wannan ya kai a ce azanci ne bayan abin da ya zo a cikin faɗin Allah madaukakin sarki.
أو يعد هذا نعم. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه.
Ana razihi ko Allah tabaraka ta'ala ya faɗa cikin suratul Qasas, fa awhayna ila ummi Musa an ardihi.
نعم. الآية.
Karanta ayar fa iza khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la tukhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin. Wannan zaren gwanar da Allah ya yi a cikin wannan magana ta ce ai babu sauran fasaha da mahaluki zai zo da ita kwatankwacin wannan. Saboda a ciki abin da Allah ya yi, ya ba da labari, ya yi insha'i, ya yi umarni biyu, ya yi hani biyu, kuma ya yi alkawari biyu, da a aya guda ɗaya. Ta ce wani irin zanen gwana ne ya kai a masa wannan. Wa auhayna ila ummi Musa. Allah ya saka malam, ko a yau tafsirin da malam yi mana kenan cikin suratul Qasas.
نعم.
Mun yi aike zuwa ga ma'aifiyar Annabi Musa a nardihi, ki shayar da wannan ɗanaki.
نعم. أن أرضعيه.
Kaga wannan umarni ne ko Allah ya bata cewa ki shayar da ɗanki. Haka aka yi mata wahayi. To ashe kenan yadda suka ce akwai annabiya mace, kaga sai suke kafa hujja da wannan kamar yadda muka faɗa. Amma dai walam takun nabiyyun qattu unsa, a mazhabin Imam Malik ba a annabiya mace. Wannan wahayu ilhamin ake nufi, wahayi ne na ilhama ba wahayi na manzanci ba. An fahimta?
نعم.
Saboda Allah ya yi wahayi, ya yi ilhama ga ma'aifiyar Annabi Musa cewa ki shayar da ɗan nan naki idan kin haife shi.
نعم.
Fa iza khifti alaihi, ana ba da labari, idan kin ji tsoro kada wani abu ya same shi, fa alqihi fil yammi. Kaga wani umarnin, to ki jefa shi a cikin teku.
نعم.
Ɗanta mai raɗa ta haifi ɗan, kuma a zo a ce ta shayar da shi, in tana jin tsoro za a kashe shi, ta je ta jefa shi a cikin kogi. An fahimta? Sai Allah ya ce ne wala tahzani, Allah sai mata hani, ya hane ta karki sake ki ji tsoro, karki ji tsoro, wala ta khafi, karki ji tsoro, wala tahzani, karki bakin ciki.
نعم.
Kaga an mata ne hani guda biyu, can kuma an mata ne umarni guda biyu. Sai Allah kuma mata alƙawari, inna radduhu ilayki, ne miki alƙawari zan dawo miki da abinki. Wa ja'iluhu min al-mursalina, na yi miki alƙawari zan mai da shi cikin manzanni, ba ma annabawa ba. Duk a cikin aya Allah ya zuba wannan zarangwana.
نعم.
Haka ko Allah ya yi mata, ta haifa, Ya ƙi shan nonon kowace mace. Sai wata ƴar uwar mahaifiyarsa ta ce, to fa hal dullukum ala ahli baitin yakuluhu, ba na shiryar da ku wani iyalin gida da za su nene shi ba? Su wane ne? Duk nonon da aka bashi na mata sai ya ƙi sha. Sai aka kawo wannan ƴar uwar mahaifiyar Annabi Musa, ta ce za ta kirawo wanda za ta rene shi. Alƙawarin Allah. Shikenan ku aka je aka ɗauko mahaifiyarsa ta zo gidan. Yana jikin Annabi Musa. Malam ya ce fa huwa yu'alliluhu, yana jijjiga Annabi Musa, shi yake nema yau gashi a gabansa. Wai ki wata zakin ka kuma ya cinye ka.
Na'am.
Gashi akan cinyarsa yana jijjiga shi, kuma shi ne ƙarshen tafikar da mulkinsa. Faltaqadahu alu fir'auna liyakuna lahu ne aduwwan wa hazana. Wato a lamun shine ake ce masa lamun sayrurati.
Na'am.
Dan Allah ya sa Annabi Musa ya zo ya zama shine ƙarshen mulkin zaluncin Fir'auna, sai aka sa wannan lamun liyakuna. Shikenan tana shigowa sai Annabi Musa ya shiru ya daina kuka. Ana miƙa mata shi kawai ya ji ƙanshin mahaifiyarsa, kawai sai kama nonon ya sha. To ba sai balli zai tashi ba. Ke wace ce wannan? Me alaƙa ki da wannan yaron? Ta ce eh, ai ni mace ce mai kyan nono mai daɗin ƙanshi, duk yaron da aka kawo sai ya sha nono na. Sai ce to na yadda zan baki ki shayar da shi, kullum zan baki dinari ɗaya a shayar da shi da zaki. Wanda Allah wa zai haka? Zan baki dinari a shayar min da shi da zaki, ki dawo nan zan gina miki guri, saboda wannan na riƙe shi a matsayin ɗa. Domin Asiya matar Fir'auna ita ta hana a kashe shi. Ta ce kai da ganin wannan yaron ka san ba haihuwar wannan shekarar ba ce, ai ya hau da shekara, kai ku alkawarin da kai yan wannan shekarar za ka kashe, kuma kai da baka taɓa haihuwa ba kai a sa an yanfa ana au na tafi wa walada. Shine dalilin riƙe shi da ya ajiye Annabi Musa a gidansa. Sai ta ce a ni ba zan zauna da shi ba. Shine to Allah ya gaya mata ai wala ta khafi wala ta hazani. Ta ce a ba zan iya baro gidana in dawo gidanka ba, in har sai na baro gidana na zo na sha da shi ga ɗanka ga abun ku, ni ba zan iya ba, ku ƙyale ni in tafi da shi in za ku, in ba kuma bana buƙata. Wala ta hazani wala ta khafi wala ta hazani. Sai Allah ce inna radduhu ilayki. Fir'auna da kansa ya ce to na yadda ɗaukar shi ki tafi da shi gidanki, kuma zan dinga biyan kuɗin shayar da shi. Lamarin Allah sai Allah. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu ne, ba sai ka nemi haram ba, Allah zai baka halaliyarka. Tsaya da halal din sai Allah ya sa mata albarka. Shikenan ka dawo mata da ɗanta kuma ta ci gaba da shayar da shi, ana biyan ta dinare kullum.
Na'am.
Yasa wanda ya yarda da Allah subhanahu wata'ala to sai Allah ya azurta shi ba tare da ya je ko ina ba. Kaga tana gida aka nemo ta, shi ita aka sa ta sa shi a ruwa, ta sa shi a cikin kwando, ta sa shi a ruwa ya tafi, kuma aka ce za a dawo mata da shi, kuma aka dawo da shi, kuma aka ba ta dinari don ta shayar da shi. Banda Allah wa zai haka? Wani yana nan kullum yana cewa mai taqilla ya ji Allah ku makhrajan wa yarzuqu min haythu la yahtasib, shine wurdin sa da yake yi, ba zan faɗa maka adadin ba.
Na'am.
Shi wurdin sa kenan. To yana da wani makoci talaka, kullum talakan nan sai ya je gidan wani makoci mai kuɗi. To Alhaji ko Allah ya bawa, Allah dama ko addu'a muke Allah ya baku mu samu. Eh, Allah ya baku mu samu. Saboda haka mun zo a ba mu daga abin da Allah ya baku. Shikenan wannan makoci nasa sai ya ɗauko kaza ɗanya, kaza ɗanya mai nauyi sai ya bashi, ya ce to ga wannan. Sai ya karɓi kaza sai ya tafi sa gida. Da ya taho sai ya zo gurin wannan makocin nasa da yake karanta mai taqilla ya ji Allah kuma kharajan wa yarzuqu min, sai ce gata laji wai na je neman abinci sai bani kaza, me zan da kaza? Da Allah si ko dirhami nawa ma ya ce a kai ciniki, ya ce dirhami 3 ma ni ta ishe ni, ce ga dirhami 3. Sai ya karɓi kazarsa. Sai da aka shekara yana haka. Ran nan mutum ne ce kai wani irin matsiyacin mutum ne kai, kullum in baka kaza amma ka kasa arziki. Sai ce to me kazar za ta yi min, dirhami 3 nake sai da ita. Ya ce kana daga cikin wanda Allah ya rubuta musu tabewa da rashin arziki kuwa. Ka san abin da nake baka kuwa? Ya ce kullum ka zo wannan kazar rarake ta nake na sa dirhami 100 a ciki. Sai in baka kuma zai ka je ka sai da ta dirhami 3. Wa mai taqilla ya ji Allah kuma kharajan. Eh, ka yawaita karanta ta. Sai Allah ya azurta ka kai ma cikin sauri. Allah ya azurta mu. Amma muna so Allah ya azurta mu da san manzon Allah. Eh, Allah ya mana arziki da ƙaunar manzon Allah. Ta zamo ita ce mafifici a cikin arzikin mu.
Na'am.
الآية.
Wannan baiwa ta ce wannan fa ita ce fasahar da tafi duk wata zarangwana da ɗan adam zai yi.
نعم. فجمع في آية واحدة
Allah ya haɗa a cikin wannan aya guda ɗaya umarni guda biyu, a narbi'ihi fa'alqihi wa nahayni wa la takhafi wa la tahzani da khabaraini wa wahayna ila ummi Musa fa idza khifti alayhi bi khabari ne.
بين أمرين ونهيين. نعم. وخبرين. نعم. نعم.
Da kuma bisharori guda biyu, inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin.
وبشارتين.
Duk sai Allah ya hada a cikin wannan wato ainihin aya guda ɗaya.
نعم. فهذا نوع من إعجازه
Wannan yana daga cikin nau'o'i daga cikin gajiyawar Alƙur'ani wanda yake takaituwa daga ainihin zati nasa, yana wato ainihin tsantsanta a cikin zatinsa.
منفرد بذاته غير
In ba Qur'ani ba inda za a sami irin wannan zancen.
نعم. غير مضاف إلى غيره
Ba tare da an raba shi da waninsa ba bisa tabbatarwa min alƙawlaini, abin da yake ingantacce a cikin wannan zantuka.
على التحقيق والصحيح وكون القرآن من قبل النبي صلى الله عليه وسلم وأنه أتى به معلوم ضرورة.
Na'am.
نعم.
Alƙali ya ce kasancewa Alƙur'ani ya zo ne daga wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo da Alƙur'ani abin sani bisa lalura.
نعم. أتى به نعم.
Abin sani bisa lalura, wato bisa yadda da yaƙini da aminci cewa wannan zancen Allah ne, ba zancen mahaluki ba ne ba.
نعم. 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 وكونه صلى الله عليه وسلم متحديا به معلوم ضرورة.
Kasancewar Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana mai ta'addi da Alƙur'ani da cewa abin sani ne wanda yake an san shi bisa lalura.
نعم. وعجز العرب
Wa ajaza al-arab an al-ityan bihi ma'lumun daruratan, gajiyawan Larabawa da zuwansu da kwatankwacin Alƙur'ani abu ne sananne, ko baka taɓa ji ba dai a zaman da muka yi a bana ka san cewa Qur'ani ya gagar Larabawa, Qur'ani ya gagar duniya, dan gashi an ba da misalai, an karanta, an karanta, an kasa zuwa da kwatankwacinsa.
نعم. وكونه في فصاحته خارقا للعادة معلوم ضرورة.
Da kasancewar Alƙur'ani a cikin fasahan nan tasa yana ketawa ne na al'ada kuma ma'alumin daruratan lil alamina, abin sani ne bisa lalura, ma'ana bisa dole ga halitta gaba ɗaya da fasaha da take cikin Alƙur'ani da ainihin fusakun nan na balaga, ilmul bayani, ilmul ma'ani, ilmul badi'i, duk waɗannan ilmoma in ka duba cikin Alƙur'ani babu abin da babu.
نعم. بالفصاحة ووجوه البلاغة. نعم.
Babu abin da babu.
نعم. وسبيل من ليس من أهلها علم ذلك.
Ilmu zalika bi adadil munkirina min ahliha, da tafarkin waɗanda suke inkarin Alƙur'ani cewa Alƙur'ani littafi ne mai gajiyarwa, shi yasa suke inkari daga irin abin da Allah ya bawa manzon Allah a cikin Alƙur'anin nan, ta yadda suke fito na fito da manzon Allah, kamar yadda aka faɗa na Musailamatul Kazzabi.
نعم. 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 واعتراف المقرين بإعجاز بلاغته.
Waɗanda kuma suka yadda irin su Walid bin al-Mughira cewa wannan ba zancen ɗan adam ba ne, akwai fasaha da balaga da azanci a ciki wanda ɗan adam bai isa yi irin wannan ba.
نعم.
Kaga a cikin Larabawa ma da Yahudawan da Qurayshawan sun kasu gida biyu, wasu sun yadda cewa wannan ba ikon ɗan adam ba ne, wasu kuma ba su yadda ba, suna jayayya da manzon Allah a kansa.
نعم.
Amma dai a gaba ɗaya kai ka yadda, duniya ta yadda, Allah ya ba wa annabin littafin da la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. A shekarun baya da suka gabata za ga ana rubuta Alƙur'ani sai a dinga ɗauke wasu ayoyin ko a dinga canja wasu wasalolin, sai a yi ta faɗa a littafi ɗaya, a littafin da ya shekara 1000 amma ba wanda ya isa ya ƙara alifi a ciki ya sha. Duk girman ka, duk darajarka, in kai ɓata a cikin Alƙur'anin yaro ƙarami sai ya tada kai. So da Allah ne ya yi alƙawarin zai kiyaye wannan littafin. Abinda sunna bata samu ba kenan hadisai, shi yasa aka samu hadisai na ƙarya. Amma babu wata ayar Qur'ani ta ƙarya, babu ita. In dai Qur'ani ce sai ta tabbata mutawatiri. Wa sharɗu fin naqali sihhati sanad li shari'in min ghairi qadihin warad Wa an yura muttabiha dilala fi hukmihi nan fi biza ijmala, wa an yakuna mustamirran hukumi ay ghayra mansuhin li ahli al-fahmi, wa an yakuna rajihan jami'a ma aradahu wal kullu babu rusima. In Qur'ani ne sai ya cika wannan abubuwan guda biyar sannan ya cika Qur'ani. Wa shartu fil naqli sihhati sanad. Duk abin da aka ce wannan Qur'ani ne sai ya zama na ingantacce ne daga manzon Allah yake. Shi zan da aka tara, za a tara alqur'ani aka samu ƙariyoyi masu yawa. Duk aya sai an ɗaga ta a gaban sahabbai, an karanta, an juya lokacin sayyidina Usmanu, an kaza, an yi kaza, kowa da na birni da na ƙauye sun yadda an faɗi wannan ayar, annabi ya faɗa, kuma a sura kaza ta zo, kuma ita ce aya ta kaza, sannan aka makala ta a wurin. Da haka aka tattara alƙur'ani. Ba wai mutum ɗaya ba ne ya zo da magana cewa guda ɗaya yi a wajensa aka ji kalmar nan ta alƙur'ani kuma aka sa ta, babu ahadiyya a cikin ayoyin alƙur'ani. Min gairi shari'in warat. Sannan kuma ya zamanto wa an yakuna mustamirral hukumi, ko ayar qur'ani ce to sai ya zama na hukuncinta ya ɗoro ila yawmil qiyamati, ba za a ce an daina amfani da ita ba, dole ana aiki da wannan ayar. In dai akwai ta Qur'ani to tana aiki har ila yawmil qiyamati. Saboda ka babu wata aya a Qur'ani za a ce ba ta aiki. Ai gaira mansuhin li ahli al-hifz li ahli al-fahmi. Wa an yura muttabiha dilala. Sannan ko dole in dai ayar Qur'ani ce ta zo da bayani warawara ko daƙiƙi, in an karanta aka fassara sai ya gane. Dole ne ya zama wannan shine alqur'ani. Ba za ka ji irin wancan zancen da aka yi na jiya, malakum taka'atum ɗin nan ba, babu irin wannan zarwancen a cikin alqur'ani. A karatun za ka ji yana ratsa zuciyarka da kirjinka, kawai kana farin ciki ana karanta alqur'ani. Wa an yakuna rajihan jami'a ma aradahu. Sannan kuma duk abin da aka kabalta shi da alqur'ani to sai alqur'ani ya daga shi. Ko me sai alqur'ani ya rinjaye shi. Sabanin dokokin ƙasar ku kai kuma duk abin da ya karo da constitution to sai dai a watsar da shi. Alqur'ani ne yake da wannan. Duk abin da ya karo da shi to alqur'ani ya taba da shi.
Na'am.
To akwai wanda sun yadda alqur'ani zance ne na Allah, akwai wanda kuma hakikatan su ba su yadda qur'ani zancen Allah ba ne, suna ja da manzon Allah a kansa.
Na'am. Wa anta idza ta'ammalta qawlahu
Ya kai dan uwa Ahmadu Garnabi, in ka lura da faɗin Allah madaukakin sarki, walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab.
ولكم في القصاص
Wannan kalmar kur a jiya na faɗa muku sai da wani malami ya fitar da mas'ala miliyan 1 akan wannan ayar.
Na'am.
Walakum fil qisasi hayatun.
Wa qawluhu
Da faɗin Allah madaukakin sarki,
walau tara iz fazi'u fala fauta
wa ukhidhu min makanin qarib. Walau tara iz fazi'u fala fauta wa ukhidhu min makanin qarib.
Na'am. Wa qawluhu
Da faɗin Allah madaukakin sarki, idfa billati hiya ahsanu fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim.
idfa billati hiya ahsan Na'am.
Dan Allah ka bi tsarin zance.
Wa qawluhu
Da faɗin Allah madaukakin sarki,
wa qila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u
aqli'i. La hawla wala quwwata illa billah. Wani balarabe da ya ji wannan kalmar sai da ya faɗi ya suma. Wannan kalmar wakila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama uqla'i, can suratul Hud ko ai sai yana sai faɗi kawai ya suma. An gama tafiya da tunaninsa. An ga wannan ayar malamai suka ce idan jini yana zuba a jikin mutum to in aka tofa ta a jiki jinin yana tsayawa. Allah ne ce da ƙasa, ke ƙasa haɗiye ruwanki kawai, ibla ima ake wa aka ce haɗiye, tana da baki ne ƙasar, amma kawai Allah ce haɗiye kawai sai aka ruwan tab ya tsaya. Wakila ya ardubla wa ya sama uqla'i, kawai ke kuma sama kame, sai aka kawai ruwan kamar kashewa wutan nefa. Ya ce wannan fasaha ta Allah ta isa. Ya farfado shi a ina yake ma saboda jin daɗin zancen Allah.
Wa qawluhu
Da faɗin Allah madaukakin sarki.
وكلا أخذنا بذنبه ومنهم من أرسلنا عليه حاصبا.
Hasiba, ai aljibalu kenan. Yace a cikin wanda duwatsu zan dinga jefo musu da su ma.
نعم.
Allah ya kare mu.
آمين. الآية.
Karanta ayan nan ta cikin suratul Ankabuti.
وأشباهها من الآي.
Da waɗansu waɗannan daga cikin ayoyi.
بل أكثر القرآن حققت ما
Bayyantuhu min ijazi alfazihi, bari dai mafi yawan alqur'ani ya tabbatar maka da irin ijazin lafazan da suke cikin sa.
Na'am.
Kalma ɗaya ce amma sai ta kauraye duniya ba a gama fassara ta ba.
وكثرة معانيها.
Da ƙasar da yawan ma'anonin alqur'ani.
وديباجة عباراتها.
Da kyawun ibarorin nan, misalan nan na alqur'ani.
وحسن تأليف حروفها.
Da irin kyawun tsarin harafan da suke cikin alƙur'ani, yadda Allah ya tsara ƙur'ani, to lafazan da kalmomin wani sai su zata ma kamar waƙa ce. Saboda su shi yasa ma suke cewa ai sha'irun na tarabbasu bihi, ai manzo sallama ai mawaƙi ne ma, wa ma huwa bi qawli sha'ir. Saboda su a lokacin ba abin da suke takama da shi irin waƙa. A wajensu waƙa ta fi komai fasaha. In aka samu mawaƙi a cikin ƙabila, to ƙabilar ta zama ɗaukaka. A ƙabila a ce ba mawaƙi a cikinta, ai ta gama ƙasƙanta. To su Allah ya yi musu wannan zaran gwanar a iya zance. Shi yasa da manzo Allah ya zo yana karatun Alkur'ani, sai suke cewa ai sha'iru, ah, Allah mawaƙi ne. A'a, ba saboda insijami da yake cikin Alkur'ani sai su zaton cewa ma waƙa ce, amma ko ba waƙa ba ne ba. Wa ma huwa bi qawli sha'ir, ba waƙa bace, ba aman mawaƙi ba ne irin surkududin mawaƙi ko na wato wazani ko na kafiya irin na mawaƙa, to ba shi ba ne a cikin Alkur'ani. Shi duk wani ilimi yana bin Qur'ani, ba Qur'ani ne yake bin ilimin ba. Shi yasa ko da an samu wani abu da yake awon ma'aunin waƙa ta Larabawa a cikin Alƙur'ani, to ba za a kirawo abin Ƙur'ani ba. A Ƙur'ani ne yake fidda wannan ilimin a cikinsa. Shi yasa kamar shi kansa ilmu shi'ir din, ko ilmu auzanu shi'iri, ko ilmu darurati shi'iri wanda ake faɗa ilmul halili rahmatullahi alaihi, sababuhu mailul wara li Sibawaihi, fa kharaja al Imam yas'al al harami yas'alu rabb al bait min faid al ƙarami, fazadahu ilmu al arud fantashar bayna al wara fa aqbalat lahu al bashar. Wanda ma ya kirkiri ilimin waƙar ta Larabawa, ma'ana ya auna waƙoƙin Larabawa cewa duk waƙar da aka yi ta Larabawa ba ta wuce waɗannan tsarin ma'auna, shine Halilu bin Ahmad al-Farahidi al-Basri. To shi ma a cikin Qur'ani ya tsotso ilimin, saboda ma farratna fil kitabi min shay'in. Kafin sa ba a ganin wani ilimi na ilimin waƙa, kawai Larabawa suna waƙa su yadda suka ga dama, kuma suna yin ta a irin wannan ma'aunin, amma ilimin ne bai fita ba. Sai da Qur'ani ya zo sai ya yi istiqra'i. Abin da ake kira istiqra'i, ya dubi waƙoƙin Larabawa tun daga na farkon jahiliya da ake yi har zuwa yanzu na sadarul Islami wanda aka yi, har ya zo irin su wato irin su asarul Abbasi. Domin kaga shi dama ai an yi shi ne a ƙarni na ɗaya, wato shekara ta 100 aka haifi Halilu Ahmada, yayi wa sai shekara 75, shekara ta 175 ma yayi wafati. To sai ya yi istiqra'i, ya bibi wa'annan waƙoƙi na Larabawa, sai ya ce ai ga baki ɗaya waƙoƙin Larabawa ba sa fita daga cikin waɗannan wazanai guda 15 na waƙoƙin Larabawa. Duk waƙar Larabci tana cikin su. Sai ya istiqra'i ya fitar da su, su ne dawilun yamuddul busta bil wafri kamilu wa yahzabu rajizan wa yarmulu musri'a fasarri khafifan bari'an taktabir lahu man sissa min qurbi litrika. Su kenan guda 15. Iya baituka, duk baitin da ka ja a Larabci to yana cikin waɗannan baitukan guda ko wazanan guda 15. Sai Allah ya ƙara masa almajirinsa a fashi, sai ya ƙara masa guda ɗaya, shine sai masa baharul mutadarik. Shi da yayi baharul mutaqarib, shine na ƙarshe.
Fa'ulun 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 shine abin da Afashi ya zo almajiransa, shi da sai ya ƙara masa min fa'ulun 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 fa'ul, sai aka juya sai kuma fa'ilun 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 fa'ilun. To shi Halilu ya tsara wa'annan ma'aunan waƙa sai da ya ga asalin mutane na hau kawai ake yi, sai ce bara shi ma ya ƙoƙari ya samu wani ilimi da za a komo a wajensa. Sai ya koma Qur'ani. Da ya koma Qur'ani sai ya lemo a cikin Alƙur'ani, sai kuma gashi yayi daidai da wayannan ma'aunan nasa guda 15. Ɗawilo shine baharu ɗawili. To shi baharu ɗawili shine bahari na farko, amma nan sai ya kasa, akan ce akwai da'ira guda biyar wanda duk waɗannan buhuran guda 15 suke faɗawa cikinsu, kamar da'irar farko da'iratul mukhtalif, sai da'iratul mushtabi, sai da'iratul mujtalab, sannan da'iratul mu'talab, sannan da'iratul muttafaqi. To waɗannan su ne dawa'ir guda biyar na ilimin arudi. Lokacin muna jami'a duk kowa gujewa wannan ilimin yake. Gaba ɗaya a shekarar tamu ni ne kaɗai na aiki akan ilimin arudin. A digiri na farko da na yi a jami'ar Bayero, sai na kai, Allah ya sakawa malamin mu Malam Dr. Sarki Ibrahim, sai ce mun ba a rubutu akan ilimin arudi sanda yake koyar da mu. Ni kuma Allah ya sa tun a sakandare ina sha'awar ilimin, amma na kasa samun gaba a cikinsa sai da na haɗu da shehina. Muna haɗu da malam da hazarajiya kawai sai na ga kuma kamar Allah ya warware min sanin ilimin. So da na je jami'a ko sai na ce to ni shine ma abin da zan yi rubutu akai. So da duk jami'a a lokacin ni ne kadai na yi rubutu akan wannan ilimin, ba akan ilimin arut. Sai na digiri akan abin da ake bayarwa irin na certificate na shaidar digiri akan harshen Larabci. Sai dai a wannan akwai dan uwa Dr. Nazifi, tsohon kwamishina na addinai na Nazifi Bichi, to shi kuma muna tare da yi gwanin waƙa ne. Allah tabaraka ta'ala ya sa yana kama waƙar ni ko sai in kawo baiti, sai in kawo baharin da aka yi wannan waƙar a cikin sa. To haka aka yi ta yi cikin taimakon Allah har aka kammala. To saboda haka na ɗan fahimci wani abu akan shi ilimin. Shi yasa a ilimin Alƙur'ani a nan aka ciro ilimin arudin. Yanzu kamar shi bahar ɗawilin wanda ake cewa shi bahar ɗawil yana zuwa fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun. To gashi a cikin ayar Qur'ani, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun. Baharul madidi shine shi ake cewa fa'ilatun fa'ilun fa'ilatun fa'ilun fa'ilatun fa'ilun fa'ilatun fa'ilun fasna'il fulka bi a'yunina fa'ilatun fa'ilun fa'ilatun fasna'il fulka bi a'yunina. Kai baharul basiri shi kuwa mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun fa asbahu la tara illa masakinuhum mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun. Baharul wafir mutafa'il mufa'alatun mufa'alatun fa'ulu mufa'alatun mufa'alatun fa'ulu wallahu yahdi man yasha'u ila sirati mufa'alatun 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 wallahu yahdi man yasha'u ila sirati. Baharul kamil mutafa'ilun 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 innal ladzina yubayi'unaka innama mutafa'ilun mutafa'ilun mutafa'ilun. Sai baharul hazaji, baharul hazaji mafa'ilun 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 fa'alquhu ala wajhi abi yati basira. Sai baharul rajazi shine humaru shu'ara, jakin mawaka ake kiransa. To da galibi duk waƙoƙin zube da ake yi to a cikin baharul rajaz ake, kamar waƙoƙi na ilimi irin su alfiya, irin su littattafai na fiqh da ake waƙewa, to da baharul rajaz ake. Shine mustaf'ilun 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 wa zullilat qutufuha tazlila mustaf'ilun mustaf'ilun mustaf'ilun. Sai ramali Baharul Ramali suna kiransa da ce fa'ilatun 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 wajifanun kal jawarin wa qusur rasiyatun fa'ilatun fa'ilatun fa'ilatun. Ga irin su Baharul Khafifi, shi kuma yana zuwa fa'ilatun mustaf'ilun fa'ilatun la yakaduna yafqahuna hadisa. Sai wancan na 15, fa'ulun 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 wa umli lahum inna kaidi matinun fa'ulun fa'ul. Haka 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 yake zuwa. Saboda haka duk wani ilimin da yake cikin Alƙur'ani na sauran ilimai, to a ciki Imamu Halilu sai ya tsakuro, sai ya fitar da shi na kafiyar abin da ke ciki da cikin irin kafiyar da take zuwa da shi a cikin Alkur'ani. To gashi nan a kafiyoyinsa, kafiya kaza, kafiya kaza, duk sai ya fitar a cikinsa. Yanzu da na ji daɗi da na zo masters ma, sai na ɗauki diwanin Maulanmu Shehu Atiku, na ce to a ciki zan yi rubutun masters ina, kuma na yi shi ɗin shi ma akan ilimin arudin.
Na'am.
To dai kuma har yanzu dai kaga Allah bai sa na gama iya ilimin arudin ba.
Allah ƙara lafiya.
Komai ma farratna fil kitabi shay. To shi ma Halilu wannan Alqur'ani ya duba, sai ya fitar da wannan gabaki ɗaya ilimin nasa na ilimin arudin, sai ya fitar da shi a cikin Alqur'ani. Har ma akwai musika ad-dakhiliyya da musika al-kharijiyya. Wannan a farko farkon ilimin arudi ba za ka gani ba sai ka je masters. Sai da na je masters nake rubutu akai, akwai musika dakhiliyya da musika kharijiyya. Shine wani wanda malami ya zo wajen wani ya ce an ce a Qur'ani fa akwai komai, bayan ma ilimin arudin akwai, to ai akwai musika da ake yi. An san musika kamar kiɗa da ake, sautin kiɗa wanda yake fita a cikin waƙa an ana yi ko, ai akwai sautin kiɗa da shi sautin ba zai rubutu ba, ba zai karantu ba, amma kuma akwai shi yake ba da mai nishaɗi. Sai to akwai irin haka a cikin Alƙur'ani? Sai ce faɗi yi mana inji. Ya ce to wara ne kaji. Sai yake cewa da shi dan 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 dan. Yana gama sai ce inna qaruna kana min qaumi Musa wa fi kulli shay'in lahu ayat. Saboda haka babu abin da Allah ya rage bai sa muna cikin Alqur'ani ba. Saboda haka duk abin da kake nema aljawful farani yana nan a cikin Alqur'ani, Allah ya dunkule ya ba manzon Allah. Kaga shi wannan ilimi ne mai zaman kansa, gudun sa ma yake a jami'a, amma kuma a cikin Alqur'ani Imam Khalilu ya fito da shi, ya zo ya tsora shi kuma akan wazani. Duk waƙan Larabawa ba za ta wuce wayannan buhuran guda 15 ba ko guda 16, wanda nau'i na insijamin Alƙur'ani, irin abin da ke zuwa a cikin waƙan Larabawa, to gashi a cikin Alƙur'ani Allah ya bamu.
وتلاؤم كلمه.
Shi ne ai da gwamuwa haɗuwar kalmomin Alƙur'anin.
Na'am.
Wa kamar yadda aka faɗa ɗin a cikin wannan nau'in na waƙa, to haka kuma za ka same shi.
وأن تحت كل لفظ منها
Jumla kasiratan, haƙiƙa a ƙarƙashin kowane lafazi na Alƙur'ani akwai jumloli masu yawa.
وفصولا جمة.
Akwai fasalai masu yawa ƙwarai.
وعلوما زواخر.
Akwai ilimai masu yawa, masu kunzun kunzun.
نعم. ملئت الدواوين من بعد ما منها.
Wanda yake an cika diwanai na littattafai a cikinsu, min babi daga cikin mastufi da minha wanda aka amfana a cikin ta.
وكثرت المقالات في عنها.
An sami yawan mafi yawan zantuttuka da maganganun malamai a cikin istinbadin ilmoma da suke cikin Alƙur'ani.
نعم. ثم هو في سرد القصص الطوال.
Yanzu kuma da aka zo marhala ta PhD din, sai na sake cewa dai a diwanin Shehu Atiku akwai abin da ba a yi nazari a kansa ba. Saboda haka na sake koma masa a marhala kuma ta PhD.
ما شاء الله.
Saboda haka har yanzu akwai fage. In ka ɗauki diwanin nan na Shehu Atiku, Hadiyatul Ahbab wal Khullani, babu ilin zanan gwanar da Shehu Atiku bai zuba na ilimin Larabci a cikinsa ba. Kawai sai na koma na ce to za mu ɗauki ɓangaren kuma ilmul balagati, sai kuma muka juya wannan gurin. Akwai wani abu da in ba ɗaliban Arabiya na zamani ba ma, bara dai in shiru kada in ba da sata ansa. Allah ya saka shi a kana yi zaka gane cewa waɗannan bayin Allah ya buɗe kirazansu da ilimi. Wallahi azim ba a haka kawai suka zama mutanen Allah ba. Sun bi Allah, sun biyayya ga Allah. Fattaqullaha wa yu'allimukumullah.
Yadda ya yi kasidunsa sai da ya rantse ya ce bai taɓa koya ilimin arudi a wajen wani malami ba. Amma ko ka duba ka ga yadda ya dinga wasa da auzanin shi'iri a cikin wannan kasida kasaidu nasa. So aka mutum ya ji tsoron Allah sai Allah ya sanar da shi. Allah ya saka musu da alkhairi.
ثم هو في سرد القصص الطوال.
Sannan a cikin Alƙur'ani ya zo mana yana kawo surori ko kissoshi, wata kissar ka ganta doguwa kamar irin suratu Yusufa, in an fara baka son a daina ta saboda daɗinta tun daga farko. Ne ra'aitu alif lam mim ko alif lam ra tilka ayatul kitabi mubin.
نحن نقص عليك.
Nahnu naqussu alayka hasanal qasasi bima awhayna. Har duk can da Annabi Yusuf ya tafi ce ya abati inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytahum li sajidin. Qala ya bunayya la taqasus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu lak. Har tan akai ta ba da labarin duk abin da ya faru ga Annabi Yusuf. Sai a ƙarshe Allah tabaraka ta'ala ya ce to zalika tawili ko haza tawili ru'yaya min qabl qad ja'alaha rabbi me. Ya Ubangiji, yau fa ga labarin abin da ya faru a mafarki, ka zo har an zo ƙarshen sa, gashi akan kujera al'arshi maɗaukaki, ga mahaifiyarsa, ga mahaifinsa, ga ƴan uwansa sun zauna a gabansa. Haza tawili ru'yaya qad ja'alaha rabbi haqa. Wannan gaskiyar mafarkin abin da nace yau gashi Allah ya tabbatar mun da ita. Kai mana afuwa. Ya ce a izhabu fa antum tulaqa, ku je, me zan yi muku? Ai la tasrifa alaikum al-yawma. Haba, ai yau magana ta kare, ku je na yafi. Sai kai ta jin daɗi ana karanta irin wannan dogayen surorin. Haka nan ga sura Ashabul Kahfi, Suratul Kahfi, ita ma doguwar sura ce, za ka ganta a cikin Alkur'ani. Ga kuma wata surar an haka sarattar dudiha, akwai wata sura kuma da yawan an maimaita yawanta faɗarta, kamar wace issa? Isra Annabi Musa da Fir'auna. Sau nawa Allah ya kata cikin Alkur'ani? Kuma duk inda Allah ya kawo surar sai ya canja mata wasu abubuwa.
نعم.
Hatta takadu kulla wahidatin tusamma, har dai ko ba ita wace ba.
وأخبار نعم، في سرد القصص.
To fi sardil qisas tsawala, cikin kawo surori masu tsayi.
وأخبار القرون
Da labaran zamanai da ya gabata a baya, irin su ya irin su mutanen Annabi Ludu, abin da ya afku da su da abubuwan da suke gashi na a cikin Alkur'ani.
نعم، التي يضاعف في عادة الفصحاء عندها الكلام.
Inda wanda al'ada ce ta masu fasaha, in za su yi zance sai su ɗauko maka baya, sai su jona maka da ita a yanzu. To sai Qur'ani ya ɗauko maka labarin abin da yake shekara dubbai, sai ya jona maka shi, kaje kamar da shi yanzu Suratu Yusuf yanzu ake yin ta. Har in ana yi ma cewa sai ga kamar ga Annabi Yusuf ga Zaliha. Akwai wani malami da yake ba da tarihin suratu Annabi Yusuf, mata har kuka zaka ga suna yi a da muna yara. Ban sani ba ko akwai kaset ɗin malamin da shi da mai yaƙin Tabuka. Ko in ana yi sai ga har kuka mata za ga suna yi saboda yadda ake faɗar kissa, kamar abin gashi a fili ana nuna maka. To wannan sai Alqur'ani. Wa ila ma'ul bayani ayatan limuta'ammilihi, gwalagwalan ma'anoni na bayanai sai ga suna fitowa a cikin ayoyin Alqur'ani game da wanda ya lura da shi.
من ربط الكلام.
Da yadda ake naɗe, ake nannaga, ake nannaɗe zance wani cikin wani.
نعم، والتئام سرده.
Da yadda ake Allah ke kawo zancensa a dunkule, a jere, a haɗe.
وتناسف وجوهه.
Da yadda fuskokin Alƙur'anin suke kama da junansu.
كقصة يوسف.
Ala ɗuli tare da tsawon suratu Yusuf da tsawonta, amma an ana yi zaka ga baka son a daina. Ko muna zuwa tafsiri, da da za a zo karatun suratu Yusuf sai makaranta ta fi cika. Sai an fi cika yadda za a yi suratu Yusufa.
نعم، ثم إذا ترددت قصصه.
Sannan idan kissar Alqur'ani ta maimaita,
اختلفت العبارات
to ibaratun nata ma sai ta caccanja.
على كثرة ترددها.
Tare da yawan zuwanta, kamar kisar Annabi Yusuf, inda Allah tabaraka ta'ala ya faɗa wani wajen, Allah tabaraka ta'ala yake cewa ne hayyatu fa iza hiya hayyatun tas'a, a wani gurin fa iza hiya suhbanun me mubinun, a wata gurin kuma sai ce janun ka annaha janun walla ne mudbir. Ita ce fa hayyatu.
Ita ce su'ubanu kuma ita ce janu. Hayyatu, macijiya wadda take ba katuwa ba, macijiya wadda za a ganta ba ɗan matsakaiciya. Su'ubanu gansheƙa ta macijiya, janu ɗan ƙanƙanuwar macijiya mai watsal-watsal. Duk sai Allah ya amfani da su, kuma duk a kissa ɗaya. Can aka ce ai hayyatun tas'a, macijiya ce wadda take wutsul-wutsul, a lokacin da ta zo za ta haɗiye mai wa'annan sandunan nasu, sai ta zama matsakaiciyar macijiya, tana zuwa sai ta haɗiye, kuma cikin ta bai ƙaru ba. Wannan ya jefar da igiyarsa ta zama giwa, wannan ya jefar ta zama zaki, wannan ya jefar ta zama barewa. Amma yana sakin tasa sai iza hiya hayyatun tas'a, sai ga ta macijiya ce tana watsal watsal, tana motsi, yan matsakaiciya, ta ɗan yi tsayi haka, sai kuma ta bi ta har haɗiye wa'annan namun dabbobin da suka yi. Ha, to kuma da nan Musa ya zo zai kama ta, ka annaha janu, sai dai kuma kamar kankanin maciji, ɗan kankanuwa. Kaga ai ƙaramin maciji ba za ka ji tsoron taɓa shi, ai da kan wa zai tauri ko ɗan ƙaramin maciji, sai dai zama janu. Can kuma su'ubanun mubinin, sanda Fir'auna aka gama abun da za ta tashi yana kan bene, sai ta yi tsalle, da ta yi tsalle daga ƙasa tsayin nata har sai da ya je inda Fir'auna da makarrabansa suke a wannan gurin. Da ta fasa kai Fir'auna ya gani, sai ya kece da zawo da gudawa. Sai da yayi sati cikinsa ya kwance bai iya fitowa ba. To su'ubanun sai Allah ya siffanta ta zama ta irin gaishe mucijiya. To ita ce su'ubanun. A nan kuma sai ta koma su'ubanu, a nan kuma tana hayyatu, a can kuma tana janu. Wannan usulubi sai Ubangiji.
جل جلاله. حتى تكاد كل واحدة
Tuna safil bayani, har dai wata kissar ta Annabi Musa din sai ga tana mantar da kai wata.
نعم.
Ka kalli kissar da Annabi Sulaiman da Nana Bilkisu dan Allah. In ana sai ka ji kamar ka adena daɗin yadda abin Allah yake kawo shi daki daki, daga wannan sai wannan, daga wannan gaba sai wannan gaba.
نعم.
Shi yasa la yusamu alal ikisari bisami. Shi Qur'ani ba a gajiyawa wajen karanta shi, musamman ka san ma'anarsa. In dai ka san ma'anar Qur'ani kana karanta, wallahi ba za ka gaji ba.
نعم. وتناصف
To da husnul wajha muqabalatiha, da irin jerantuwar kyawawan fuskokinsa idan an yi muqabala da junanta.
ولا نفور للنفوس
min tardidiha, rai baya kosawa in ana karanta masa Alqur'ani.
نعم. ولا معادة لمعادها.
Babu ainihin gaba ko gogayya ga wanda yake gogayya da Alqur'ani. In dai zaka je ka dawo, to ba zaka ji kosawa a cikin Alqur'ani ba. In ka karanta Bakara ka gaji, to dawo Ali Imran kuma. Kana zuwa Ali Imran sai ka ji ka gaji, to dawo suratu Yusufa. Kissar sai ta mantar da kai gajiyar taka. Da ka ji ka gaji, to dawo Kahfi. Sai kissar sai ta mantar da kai wannan gajiyar taka. Saboda haka la yusamu alal ikisari, yawan karanta shi baya sa a ji an gaji da Alqur'ani. Shi yasa Maulana Shehu Ibrahim yake faɗa mai zikir Maulana Jalilu Jalaluhu min as-sadiqil masduq Ahmad naqaluhu wa hal absarat aynaka ahlama inshatan min al-abd Ibrahim fal hamdulillahi kulluhu. To ni gaba ɗaya na gode wa Allah, rayuwa ta Qur'ani ne ke tafi da ita. Shi yasa ba na bakin ciki, ba na jin damuwa. Kai ma riƙe Qur'ani sai Allah ya warkar da kai. Allah ya warkar da mu. Allah ya ba mu tsayawa akan gwadaban Qur'ani. Allah ya ba mu riko da Alqur'ani. Allah ya ƙara mana imani da soyayya. Allah ya jarrabu zukatanmu da ganin girman manzo Allah. Kasar mu Allah ya ba mu zama lafiya. Hali da ake ciki Allah ya ɗauke mana. Yanayi da muke gani Allah ya yaye mana. Hali da ake ciki Allah ya kawo mafita.